Subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan ranar. An yi kamfen, mun zo kuma mun yi alƙawulla. Kuma Allah ya taimake mu, waɗannan alƙawullan da mun ka yi mun fara cika su. Wannan gwamnati, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Kuma mu ba za mu yi ƙarya aiki ba. A kowane ƙauye, kowane gari muka ce mun yi aiki, to a je a gani. Kuma in Allah da ba za mu ɗauki ayyukan da ba mu iyawa ba. Saboda haka yau za a yi ƙaddamar da wannan hanyar ta cikin garin Argungu. Kamar yadda na faɗa, akwai hanyoyi da dama wayanda na faɗa yanzu nan, su ma insha Allahu za a ba da ayyukansu saboda suna cikin alƙawulan waɗanda mun kawa al'umma wannan masarautar. Mai martaba, da yake binciken da nasa a yi min bincike ya nuna cewa wannan asibiti ta Argungu General Hospital tana ɗaya daga cikin asibitoci maras kyau a cikin wannan jiha. Saboda haka muhimmancin da na basuwa kan sha'anin kiwon lafiya, wannan gyaran asibiti insha Allah sati mai zuwa zan ba da contract na gyara. Ba ma magana gyara asibiti kawai ba, da sa kayan aiki. Kuma in Allah yadda za mu yi deploying ɗin likitoci don a zo a ci gaba da ayyuka ga jama'a a wannan asibitin. Kuma na son amfani da wannan dama in gode mai martaba da masarautarsa bisa ga karimci wanda an kai mini na bani sarautar Jigon Kebbi. Wannan sarauta ba ƙaramin daɗinta na ji ba. Shi yasa na kai fagen cewa jigo biyu a Najeriya, daga jigon Kebbi sai sauran jigo. Wannan gwamnati, kamar yadda sha faɗa, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Kuma ma'aikata sun sani ba abina bashin albashi, bashin gratuity, wayanda Allah ya riga ya kira suka rasu, su ma mun biya su, mun biya kuɗin hutu 2023, 2024. Su wannan ba ƙaramin abu ba ne. Muna faɗa ne, ba ƙarya muke yi. Mun san nan arewacin Najeriya, kamin a sa kowace jiha wadda ka kula da sha'anin ma'aikata da al'ummarta, to za a faɗi jihar Kebbi. Wannan mun san abin da muke faɗa, ba wai muna ƙoƙari mu ɗaɗa kanmu ba ne. Kowa na da dama ya bincika, akwai Sokoto, akwai Zamfara, akwai Katsina, akwai Kano, akwai Jigawa, akwai Kaduna. Wannan su ne North West, ban ma yi magana arewacin gaba ɗaya ba. Kuma bakin gwargwado mun fara sauke nauyin na alƙawulan da mun ka ɗauka. Kuma za mu ci gaba in Allah yadda sai mun kai mun sauke nauyin nan da mun ka ɗauka bisa ga alƙawulla waɗanda mun kai mata. Jiya Kebbi muna ba da ilimi kyauta, muna biyan NECO da 'yan sakandare, muna biyan WAEC, muna biyan registration fees ga 'yan tertiary institutions da kuma 'yan makarantarmu da suke karatu a wasu ƙasashe na duniya. So a bincika, ba kowace gwamnati a arewacin Najeriya take yin wannan ba. Kuma yanzu haka gwamnati tana shirye-shirye na kyautata ci da 'yan makaranta, saboda yara 'yan makaranta su samu cisuwa mai kyau.
Ya zamana ba za su yi tunanin sun baro gida ba sun zo makaranta ba su da ingantaccen abinci. Wayannan suna cikin abubuwa wayanda muka sa gaba, ba saboda komai ba, saboda mu tabbatar da cewa mutanenmu. Kwanan baya gwamnati ta raba ma mutum 65,000 kuɗin tallafi na naira 100,000 a kowane mutum. Kuma za mu ci gaba, ba in Allah da ba za mu fasa ba. Za mu ci gaba da hituwa da hanyoyi wayanda ake taimaka ma jama'a. Kamin kowa ya tunanin taimaka ma manoma, wannan gwamnati tamu ita ce ta fara tallafa ma manoma da ba su takin zamani kyauta tun Najeriya. Mun ba raba abinci, nau'in abinci iri daban-daban. To kuma na so in kira da cike wannan masarauta ta Argungu, masarauta ce wadda masunta ne da kuma manoma ne. To wannan damunar ta zo da matsaloli daban-daban. So gwamnatin jihar Kebbi tana nan tana shirye-shirye domin a tallafa ma manoma a shiga a yi noman rani. Abin nan da ruwa sun ka lalata, in Allah yadda Allah zai taimake mu mu maishe shi a lokacin noman rani. Kuma wannan gwamnati, kamar yadda nace, za ta tallafa mu manoma insha Allah. Daga ƙarshe muna godiya ga mai martaba da sauran jama'a wayanda suka samu lokaci suka zo wannan wurin. Muna ma kowa fata alheri, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya.